Ga wani sako da nake son faɗa don na san masu watsawa da su yanki wajen su watsa. ‘Yan uwa musulmi waɗanda muke tare da su daga ƙasar waje, akwai wanda suke kira na daga America, akwai wanda suke kira na har daga Ingila, banda kuma inda suke kira daga Kamaru, Chadi, Niger da sauran ƙasashe na duniya, har da wanda suke cikin nan gida Najeriya, wanda suke mun magana ta WhatsApp. To ina ba ku uzuri da wanda suke yin voice cewa wannan WhatsApp nawa ya fi ƙarfi na. In tsaya in ce dan dinga dubawa ba zan iya ba. In na buɗe data kawai, wallahi tallahi, waɗanda nake gani sabi ma da suke min sallama a WhatsApp kullum ƙaruwa suke yi, kuma kowa yana son in ji saƙonsa. An fahimta? Sai dai in waɗanda suka kiraye ni in ina kan wato network, sai akan yi sa'a wani lokaci in na buɗe data, to sai mutum sai kira ni. To in na buɗe nan ne kuma muke yin magana da wasu. Wasu ma direct ta kan wayan suke kira, kamar haka kawai zaka ga kira ya zo maka da plus plus daga wani ƙasa ku yi magana. To wannan su ne kawai wanda muke iya samun mu yi magana tare da su. To amma waɗanda suke mana magana ta WhatsApp, ku yi haƙuri, ba za mu iya kallon WhatsApp mu yi magana da ku ba. Saƙon da muke gaya muku, malam yana ƙoshin lafiya. Duk waɗanda suke zuwa ake ganawa da shi a cikin kurkuku, yana amsa gaisuwanku kuma yana godiya, yana kuma Allah ya sa muku albarka, kuma yana tabbatar muku cewa aƙidar sannan na wannan zuciyarsa na musuluncin nan yana zuciyarsa. Babu gudu, babu ja da baya, kuma kowa ya zauna daram akan aƙidan cewa Allah kawai ake bauta, ba da a bauta ma kowa ba sai Allah. Kuma yana cikin ƙoshin lafiya, kuma wannan jarabawa da ta same shi ta sami waɗanda suka gabata har cikin annabawa. Da haka kuma kowa ya yi haƙuri ya zauna lafiya, kuma banda tashin hankali, banda fitina, dan da'awarsa ba ta karantar da tashin hankali, ba ta karantar da fitina. Wannan ina isar da wannan saƙon wadda na san cewa waɗanda suke bibiyan mu kaman Alfurqan TV, Abu Aisha, Allah isaka mishi da alkhairi, yana iya ƙoƙarinsa wajen yaɗa mana da'awar mu, yayi ma wani ƙarin bayani akan abubuwan da mu ba mu samu mun yi bayani yadda za a gane ba, da wani gidan TV Rigasa TV, da kuma wani waje wai a malaman musulunci na Najeriya. Duk gashi na gaggani jiya dai sun ɗauki huɗubar wasu ma direct live suke sakawa. To muna fatan wannan saƙon da su ƙara watsa ta, da ku kuma 'yan midiyan mu da kuke watsawa, a ci gaba da watsa wannan saƙo da muka ambata. Da Allah wanda ya ga ban buɗe ba kar ya ji haushi, wallahi tallahi abun ya fi ƙarfin mu, ba da mu iya buɗewa ba. Da yanzu in ka buɗe zaka ga koyaushe kawai ka karanta na wannan, ka karanta na wannan, ka ji muryan wannan, wani rubutu ne, wani ka a duk gashi nan. Kuma koyaushe sallama ake yi, sallama ake, sai ka ga bakon namba wanda ya fito, kana ganin mutane kala kala da sauransu. Akwai wani ma wanda ya kira ni daga America, ya jima da turo min sako ma, ƙarshe sai ya biyo ni ta waya. An ƙare sai ya tura min ya ce to ga fuska na ka ganni dan ka gane. Wala da na buɗe na gan shi kawai sai na ga Ahlus Sunna ne, a America yake, a New York. Ga fuskansa nan har ma ta ɗan yi furfura haka, ga kuma me yake da suna, gemu sosai. Har nake masa reply nace kana America, ƙasan kafurci, ka duba gemu, ka duba siffan sunna, dubi 'ya'yanka da jallabiya da siffan addini duk da hula, ga sunan 'ya'yansa da mata da komai da sauransu. So duka gashi nan dai kala kala mutane da suke turowa wallahi daga ƙasashen waje. Akwai wani ma, wani babban dattijo abokin Dr. Ahmad Bamba, ana ce masa Sheikh Usman, a Madina yayi karatu, yana Kamaru. Kun gane, ɗan Kamaru ne, abokin su Bamba ne, ya ma girmi Sheikh Dr. Ahmad BUK Bamba, ya girme shi. Ya nemi namba na ta wajen Asadus Sunna. Asadus Sunna ya nemi izini na ya tura masa. To shi ma yayi ta mun magana ta WhatsApp, yayi ta magana ta WhatsApp, har ma na buɗe na ji wasu suna cewa suna roƙona don Allah, don Allah in daina watsar da su in dinga ɗauka. Wallahi na rantse maka da Allah, WhatsApp da ya fi ƙarfi na. In dai na buɗe, to saƙon da yake shigowa a ciki, in dai dashi dan karanta, to aiki na kenan na wasu awoyi, sai na bar wasu abubuwa kuma aiki na kenan, ba zan yi wasu abubuwa ba. An gane? Yawwa. To muna fatan Allah ya haɗa mu a cikin aljanna, kuma muna ƙaunan kowa.
Hakan kuma in na samu lokaci nakan amsa wasu, in kuma bar wasu. Wanda Allah ya sa muka amsa masa, shikenan. Wanda Allah bai sa mun amsa masa ba, yayi haƙuri, ba wulakanci ba ne, ba girman kai ba ne. Me yawa ina ganin saƙon ya isa haka aiko. To Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka. Mu ƴan uwanku ne, ku ƴan uwanmu ne. Ayi ta addu'a kuma muggan addu'a, ku yi ta addu'a Allah ya ragargaza wanda suka tsara malam dan ya gwada musu ikonsa. Allah kar ya basu haka, Allah ya cutar da, Allah ya haɗa su da bala'i kamar yadda suka cutar da shi. Eh, Allah ya saka mishi, bai yi komai ba, addinin sai bayyana, ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci, ba tashin hankali, ƙarya ce duka, ba abin da yake faruwa illa a cutar da shi. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya wargaza su, Allah ya ɗaiɗaita su, Allah ya nuna musu abin mamaki. Shine addu'an da za ku yi ta yi kawai, ku yi ta alƙanuti, ku yi ta yi. Mu ma muna yin addu'an daga nan ba mu fasawa. An gane? Insha Allah rabbi, wannan shine saƙon da muke isarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Malaman da suka yi shiru kuma, Allah ta'ala ya san me yasa suka yi shiru. Allah ya shiryar da su. Eh, hasada ce. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.